Duk wanda ya karatu ko a jami'a ko a kwaleji ko polytechnic shekara 20 da ta wuce, idan aka ce ga assignment misali, a shekara 20 zuwa baya, 30, 40, idan aka ce ga assignment, to fa sai dai ka tafi ina? Sai dai ka tafi library, kai ta bugawa, ka ɗauko wannan, ka ɗauko wancan. Za ka iya awa 3 ma baka gano littafin da ya kamata ka samu abin da za ka yi ba. Amma yanzu cikin sauƙi, cikin sauƙi za ka dangwala a waya. A da ka shiga Google, yanzu ka tunda AI baturiya ta zo ma, duk magana ta koma mai sauƙi. Duk abin da ake buƙata za ta rubuto ta bayar sama da yadda malamin yake. Kusan AI baturiya dai? Kun gane AI baturiya? AI nake nufi, yawa, artificial intelligence. To kaga wannan amfani ne, sauƙaƙa hanyar samun ilimi. Haka nan misali yanzu kana so ka yi bincike akan wani abu, cikin sauƙi ka je YouTube ka rubuta wannan abun, za ka gan shi. Kana dangwala wayarka, ya ake yi a sanya waya ta yi live a Facebook? Baka iya ba, eh, kawai rubuta a Facebook, a YouTube, ya ake yin live a Facebook, musamman da Turanci, zaka same shi. Musamman yan India, duk wani abu da kake tsammani mai amfani sun yi content sun ajiye a YouTube, sun ajiye, sai ka karanta a take ka gani, kawai ka wuce wajen. Haka nan yanzu wannan muhadarar da ake yi, idan kana son makamanciyarta, za ka iya samun wacce aka yi shekara 10, tana nan a ajiye. Duk lokacin da ka samu za ka iya tsaya ka saurara, ga kuma malamin kana kallon sa. Hanyoyin neman ilimi sun zama sun sauƙaƙa. Hakanan daga cikin amfanin da ta kawo, samar da damammaki na yin kasuwanci. Da dama daga cikin 'yan uwa mata ko 'yan mata ko matan aure da ba sa iya yin kasuwanci ko, amma yanzu ta hanyar wannan social networking ɗin, sai ka ga tana zaune a gida, sai ta yi posting cewa jibi saura kwana 2 sallah misali, da kuma ana gobe sallah, akwai snacks da za a yi na me, na shirin sallah, duk wacce take so ta kawo. Maimakon kowace sai ta haɗa ta kwaɓa ta yi suya, yanzu ita wannan sai ta karɓa gaba ɗaya waje ɗaya ta haɗa sai ta yi. Wata kuma sai ta sanar cewa to akwai kawai na shinkafa, wata ta ce akwai sinasir, wata ta ce akwai alkubus. Ranar sallah kuna so ku yi abu different varieties, ba sai kun wahalar da kanku ba, kowace ta bada oda, wannan na 5,000, wannan na dubu, ta sa kuma a groups groups na classmates ɗinta da 'yan unguwarsu da na family. Wanda ya gani yana so ya mata magana, sai ta kawo, sai ta siyar masa. Ta samu hanyar yin kasuwanci. Haka kuma ya sauƙaƙa hanyoyin yin kasuwancin a karan kansu. Ta hanyar waɗannan hanyoyi na zamani, kasuwancin karan kansa ya samu hanyoyin sauƙaƙa shi da kuma bunƙasa shi da kuma tallata shi. Da dama daga cikin wanda suka shahara a kasuwanci, mutane suka san su yanzu, yawanci wanda suke a social media ne. Kun san masu kasuwanci, akwai wani matashi bai jima da fitowa ba yake sana'ar mota. Ta ina yake tallata motocin nasa? Na'am? Ta ina? Ta social media. A nan yake tallatawa. In dan shagonsa ne, zai iya wata guda bai siyar da mota ba sanda ya fara. Amma kullum da salon da yake amfani da shi, ya ce ga mota kaza, ba irin tamu bace ta ma'aikata, muka ce mun ji mun gode. Ko ba haka ba? Kaga ta ina yake amfani da shi? Social media. Ita ta taimaka masa wajen bunƙasa kasuwancinsa. Kuma kai ma da kake buƙata, tunda sananne ne, ga adireshinsa, ga komai, zaka iya masa magana ta waya ɗin ya kawo maka mota, kuma ya aiko direba ya kawo maka har gida. Wanda da ba za ka iya samu ba, wasu motocin ma baka san sunansu ba, amma yanzu zai fito maka da mota ya faɗa maka yadda take da amfaninta da kuma farashinsa. Idan kai irin waɗanda yake siyarwa ne, ba irin mu bayan albashi, kaga sai ka masa magana ya kawo maka. Da sauran ɓangarori daban-daban da harkar kasuwanci ta bunƙasa. Sannan kuma shi ma karan kansa kuma ya samar da ayyukan yi.